Kun yi shiru ko kun fi so a tafi kotun?
To wane tunani mutum zai yi akan abin da bai sani ba? Ba sati 2 ba, ni ko shekara 2 kuka ce, ba wani tunani da zan yi akan abin da ban sani ba. Allah ya kai mu sati 2.
Kuma Hajiya, su sani gadon 'ya'yanku ba zai rabu ba har sai an warware wannan kullun da ke tsakaninku ku biyu. Wannan shine gaskiyar magana, Hajiya.
Kuma ba ke ya kamata ki kuka ba, mu ya kamata mu kuka. Saboda a cikinmu akwai bara gurbi, kuma dole sai an cire shi. Ya kike gani idan aka ce za a cire bara gurbin cikinmu? Allah ya mana arziki. Duniya ta san cewa mu mun fito daga tsatson da babanmu duniya ta san cewa mutumin kirki ne. Ya kike gani idan aka ce za a cire wasu daga cikinmu, su ne masu yankakken baya.
Da ranar da aka cire bara gurbi a cikinku, daga ranar matsalar ku ta zo ƙarshe. Amma yaya makomar wacce bara gurbi ta fito daga ɓangarenta? Ta matsalar daga ranar za ta fara har iya ƙarshen rayuwarta. Kuma abin da nake so in gaya muku shine babu wacce Alhaji ya aura tana matsayin bazawara. Balle tana a yi tunanin tana da wani ɗan a wani gidan.
Umma, ba tambaya nake miki ba, ba kuma neman sanin wani ɓoyayyen al'amari na zuwi ba.
Sama da shekara 30 muna rayuwa da Alhaji. Amma yau a waye gari dukiyarsa ce ta zama abokiyar maganar mu ba shi ba. Lallai babu abin da ya kai rayuwa rashin tabbas.
Ni yanzu har a ce akwai wata sana'a da ba zan iya ba, ai sai dai rashin jari ga baki ɗaya. Me yasa Umma take kuka?
Ai idan ka ga mutum yana kuka a gidan nan, ba sai ka tambaye shi dalilin da yasa yake kuka ba. Saboda mun yi rashin da har tsawon rayuwarmu ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Ni fa na yi zazzafan tunani akan maganar da Abba ya faɗi. Ina ganin kamar rikicin tsufa ne. Allah.
Kaka, kama hanya ka fita. Tun da dama ban kiran ka ne ba, je ka abinka kawai.
Umma, a ɗan kwai wani abu a yanayin magana da yake, amma aka raba gadon nan ni wallahi tallahi da yanzu hankali na kwance, kila ma ina Dubai. In kin ga ban dawo ba to ban ƙara shi sayayya ta ba ne. Amma a ce ta Allah ne kawai ya san me nisan kwana a cikin mu. Amma a zuwa tsayar da mutane cak kawai.
Umma, muna tsaka da jimamin rashin mahaifinmu. Wata sabuwar damuwa ta zo ta ƙara.
Nasir, mun yanke gajeriyar rana don sake zama akan al'amarin.
Sai nake kamar in fusgo ranar nan ta zo, saboda tsananin saurin da nake yi. Amma tare da haka ina jin tsoro, saboda za ta yi waje da ɗan gidan nan, ta mayar da bai asali marashin, sannan ta yi wa mai sutura tsiraici.
Kuma babu makawa sai an yi haka.
Kuma kun fahimci abin da yake cikin wasiyar kenan.
To, alhamdulillah. Kamar yadda ka ce Nasiru, in nemo Alhaji Abbas, kana da maganar da za ka gaya mana. To gashi nan ga Alhaji Abbas ya zo. Sai ka faɗi abin da kake so ka faɗa mu ji ko?
Da farko dai dan Allah ina so ku gafarce ni dangane da abin da zan nema, kuma ku taimake ni ku yi min alfarma abin da zan nema. Kasancewar yanzu mahaifinmu baya raye, musamman ma in aka yi duba ga yadda yayi Usman yake rigima da ni. Zan so ku sahale min ajiye dukiyar nan. Wallahi a tun lokacin da Abba ya rasu ba na samun damar cikakken yin bacci, kasancewar riƙe da nake da dukiyar marayu.
Hajiya, kin ji wata magana fa da ya zo da ita.
Ai wannan magana ba za ta yiwu ba. Wannan magana da kake faɗanta ma ba za ta yiwu ba Nasiru. Gaskiya. Ko ya kace Alhaji Abbas?
Nasir, ka sani Kai amintacce ne wurin mahaifinka. Ya yarda da kai, ya aminta da kai, ya baka jagorancin dukiyarsa don gudanar da harkokin kasuwanci. Yanzu so kake a tattara dukiyar a aje? Abin da nake so in gaya maka, kai haƙuri ka je ka ci gaba da jagorancin wannan dukiya har ya zuwa lokacin da za a yi muku rabon gado.
Ba bijirewa umarnin ku zan ba, amma ina son ku ƙara duba buƙatata.
Nasir, ba mu da wani magana da za mu gaya maka wanda ya wuce wannan. Yadda mahaifinka ya haƙuri da Usman, kai ma ka je ka ci gaba da haƙuri da shi. Wannan shine kawai shawarar da zan iya bayarwa, Hajiya.
Na baka umarni ka je ka ci gaba da gudanar da dukiyar nan kamar yadda aka baka ita, ka ci gaba da yi.
Na yi biyayya ga umarninki, Hajiya.
To Allah ya maka albarka da ka maye mun gurbin Alhaji. Yawwa, to Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Allah kuma ya taya ka riƙo.
Amin Hajiya.
Ci gaba da haƙuri.
To shikenan.
Dama irin wannan dole ne sai an yi haƙuri.
Gaskiya.
Yau, wannan kawai ki miƙe.
A'a. Ya kuma za mu bi nan? Na ga titin kamar ba mutane.
Je dai mu je mu je.
To ai nan ba kowa.
Eh to dan gaba je ci gaba kaɗan ki tsaya. Ba ni makullin motan.
Kamar ya in baka makulli?
Dama na san zaki musu. Shi yasa na kawo ki nan wurin inda babu mutane sosai. Kinga ba zan iya rayuwar talauci ba.
Wannan shine sakin na hannu kamun na guje.
Ya zama dole ki bani makulli. Saboda idan aka raba mana gado zan sai miki wata mota. Kin sanya rayuwa take, ni wallahi ba zan iya rayuwa babu kuɗi ba.
Kana ganin tunda Alhaji ya mutu muke ta kama kama muna shan wahala. Yanzu a cikin wannan halin ne zaka iya siya min mota?
Ba a hakan na sai miki ba wannan, kin san halin da ne na sai miki wannan?
Gaskiya ni ban ga alamar zaka iya siya min mota ba.
Da ki ga alama, da kar ki ga alama, ni na yi niyya ki bin makulli ki dawo nan gefen ki zauna, idan kuma ba haka ba nan wurin ba kowa, kin kuma san halina. Ba ni makulli. Ba ni makulli da Allah. Idan kin ga dama ki dawo nan ki zauna, in kuma kin ga dama in na sauka ki tsayuwarki.
To, alhamdulillahi, yau gashi Allah ya kawo mu akan ranar da aka ajiye. Muna kuma fatan za ku faɗi gaskiyar abin da yake faruwa, don mu samu mu warware wannan matsala a cikin gida ba tare da an tafi wani kotu ba, cikin rufin asiri. Allah isa ku ba mu haɗin kai.
To, Hajiya Hauwa, za mu fara daga gare ki.
Allah sarki mutuwa mai tonon asiri. She rayuwar Alhaji riga ce ga wani abu da ake ta ɓoyewa da yanzu ake kuma son tono shi. Ni dai na san cewa zan faɗi magana guda ɗaya, wadda kuma babu ta biyunta. Hajara da Usman ‘ya'yan Alhaji Mahmud ne. Duk duniya ba su da uban da ya fi shi.
Kin tabbata, Hajiya Hauwa? Kin tabbata har ga Allah wannan magana da kika faɗa haka take?
Hajiya, ban tari numfashinki ba.
Tunda ina ga dama akwai magana na zuwa kotu, idan abin zai ƙi, shikenan sai mu tattara mu tafi kotu, don bai kamata mu maida nan wurin rantsuwa ba kuma.
To, haka ne. To, ke saura ke Hajiya babba, ke kuma fa?
Ni ma haka yake a ɓangare na, kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, da Nasir da Madina duka 'ya'yan marigayi ne kamar yadda duniya ta shaida.
A Hajawa da ke Hajiya babba, wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu.
Tabbas.
Tabbas. Ko a gaban Allah zan amsa wannan maganar, domin Allah ma ya san abin da na faɗa tsakanina da shi.
Ke kuma ba Hajiya babba?
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Hajiya, ina ga tunda an kawo ga wannan gaba, saboda haka za mu tattara mu je kotu. Amma kafin nan ku sani, zancen rantsuwa bata taso ba. Duk mutumin da zai rantse da Allah akan ƙarya, to ya tabbatar zai fara ganin sakamakonsa tun daga nan duniya kafin a tafi lahira. Wannan shine iya abin da zan iya gaya muku. Haka jani zan koma.
To shi kenan Alhaji Abbas. Sai da ta yi.
Alhaji Abbas.